Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A jamhuriyar Nijar, sama da mutane 30 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hari da jirgin sojin saman ƙasar ya kai kan wata kasuwa da ke ci mako-mako a yankin Tillaberi. A Najeriya, wasu ƙungiyoyi a ɓangaren harkokin mai sun gargaɗi gwamnati game da shirin sayar da wasu ƙaddarorin haɗin gwiwa a ɓangaren man fetur da iskar gas. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya shaida wa taron Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yanzu ana amfani da kasuwanci a matsayin makamin yaƙi a kan ƙasashe da dama. Shugaban Faransa Emmanuel Macron kuwa cewa ya yi Rasha ta ji jiki fa a yaƙi da take gwabzawa da Ukraine. Ga labaran bi da bi. A jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka ji a kanan labaran, sama da mutane 30 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hari da aka bayyana cewa jirgin sojin sama ne ya kai kan wata kasuwa da ake ci mako-mako a garin Injar na yankin Kurfai Santar a jihar Tillaberi, ɗaya daga cikin yankuna da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Lamarin dai ya faru ne a tsakiyar ranar Litinin da ta gabata, daidai lokacin da dubban mutane ke cin kasuwa a garin na Injar da ke matsayin babbar mahaɗa ga al'ummomin yankin Kurfai da Dogon Dutse, sai kuma 'yan kasuwa daga Najeriya. Wani malami da ke cikin kasuwar ya ce tabbas jami'an tsaro ne suka fara zuwa kafin wannan farmaki.
Lallai hukumar sun ka ɗiga zowa inda an kai bugu sun sa tsakiya. Guda na nan yamma tsaye, guda shi ko shi na gabas ta kabi mai na'ura goyi. Har da kattar ku sai da ya ɗaga ya diba yannan ya gurgusa gaba ya koma can gabas gaba su garaji. Yannan su ko dan sun gurgusa kusan mota ta gare. To abin da waɗanda annan sun kace lalle sun ce ma ikon sun ce ma yara su gurgusa. An jima kaɗan zuwa misalin ƙarfe 1 sarwa sun fara sallah, ni ji kukan mai silta hetsu, ni ce to an yi wani.
Wani malamin kuwa ya ci gaba da ƙarin bayani ne dangane da abin da ya biyo bayan faɗuwar makami da ake cewa sojoji ne suka harbo shi.
Ni ina mafi kusan inda mutane suka mutu. Na yo arwalla zan yi sallah, da yake can daji ne akwai ciyawa. Zan shimfiɗa tafi kawai sai da ni ji tsu, kawai sai na taushe kunnuwana. Nan kawai na ji daram ƙura kan sai na samu wata tarkon shanu na riƙe ta. Nan kan kaga wani shina ɗaukar rai, wani na cewa a agaje shi, wani ƙafafu an ɗauko ƙafafu na shillau, wani ka gan shi ciki jini na zuba. Abin da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har zuwa wannan lokaci dai rundunar sojin jamhuriyar Nijar bata ce komai ba a game da wannan lamari, wanda shine karo na farko da aka samu faruwar makamancinsa a tarihin yankin na Kurfai Santar. Nura Ado Suleiman, Lagos, RFI Hausa.
To babban bankin Najeriya CBN, idan muka koma Najeriya kenan, ya sanar da rage kuɗin ruwa daga kaso 27.50 zuwa kaso 25, wato share ɗigo 50 na kai ɗin cikin 100, abin da ke zuwa a daidai lokacin da aka samu karuwar kuɗaɗen haraji a ƙasar, in ji hukumar tattara haraji. Da yake jawabi, gwamnan babban bankin ƙasar Olayemi Cardoso ya ce wannan ragi zai baiwa masu karɓar bashi damar karɓa cikin sauƙi da kuma mayarwa a lokacin da aka tsara. Shin yaya wannan ragi zai yi tasiri ga tattalin arzikin Najeriya? Ga Dr. Ahmed Balori, ƙwararre kan tattalin arziki a ƙasar.
A zahiri wannan gyara, in dai har akwai manufofi masu kyau a ƙarƙashin shi, abu ne wanda yake da kyau. Sai dai ba a nan gizon ke saƙa ba, sabida shi wannan basuka na banki, shin talakan Najeriya mutum nawa ne yake iya samun daman ya karɓi bashi na banki na ƙasa ko kowane irin banki domin sabida ya amfani kanshi? Sai ka ga ba wannan kasan bayi da yawa. Kuma in ma da za a rage su, talaka wanda ya kamata su ci gajiyar wannan abun ba lalle abun ya kai gare su ba. Kuma bacin wannan, ita naira ɗin da kanta kuɗi ce wadda ke rawa na tangal-tangal, babu garanti. So kiman naira ya kamata ya kasance abu ne wanda yake da wato garanti. Amma in ba haka ba, yanzu ka karɓi naira da abun da karɓi bashi ka je ka sa cikin wata sana'a, gobe kuma sai a kawo wasu ka'idoji na gwamnati ko wasu abubuwa ko a ƙara maka yawan haraji da sauransu, sai ka ga wannan ragi da aka yi bai amfane ka ba a kowane hali.
Dr. Ahmed Balori, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. To ƙungiyoyin wato PENGASSAN da NUPENG a Najeriya kenan sun yi kakkausar suka game da shirin gwamnatin tarayya na sayar da wasu kadarorin haɗin gwiwa a ɓangaren man fetur da iskar gas.
Da ke sassa daban-daban a wannan ƙasa. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyoyin suka fitar a jiya Talata, sun yi gargaɗin cewa wannan mataki ka iya gurgunta tattalin arzikin ƙasa da kuma jefa ɓangaren mai da iskar gas cikin ruɗani. To dangane da wannan mataki na tuntuɓi Alhaji Ɗayyabu Yusuf Garga, tsohon shugaban ƙungiyar PENGASSAN kuma ƙwararre a ɓangaren na man fetur da iskar gas.
Gaskiya ne ina goyon bayan a sai da su. Duk abin da ke ƙarƙashin gwamnati na kowa ne, ba ta yin kirki, sace ake komai, abubuwan ba sa tafiya. Yanzu ai ba muna da refinery kusan guda huɗu ba, Port Harcourt guda biyu, Warri ɗaya, Kaduna ɗaya, duk ba su aiki saboda suna ƙarƙashin gwamnati. Yau inda an ba da su a hannun 'yan kasuwa, da yanzu suna aiki. Yanzu ba ga mutum ɗaya ba ya zo gina refinery a Dangote, nashi ya zama shine tilo ɗaya mai kyau mai kwari a Najeriya. Saboda ka sai da su ba amfani barin su a hannun gwamnati, domin ana daɗa ciyar da wasu gaba ne, mutane da ke ƙaruwa, gwamnatin tana faɗuwa kullum.
To da dai al'ummar ƙasa suka shiga tofa albarkacin bakin su kan wannan dambarwa.
Ina goyon bayan gwamnati akan wannan saboda mun gani an yi sau da yanzu ka duba NNPC ana maganan kuɗin ma an ya taho ba shiga yake gaba ɗaya ko baya shiga. Kaga wannan ba wasu abubuwa ne da za su haifar wa ƙasar ɗa mai ido ba zuwa nan da wani lokaci.
Sunana Muhammad. Sakamakon gwamnatocin baya irin wannan cefanar da kadarorin gwamnati da suka dinga yi ya jefa ƙasa a cikin wani hali.
Ƙungiyoyin na PENGASSAN da NUPENG sun buƙaci shugaba Tinubu da ya martaba muradun ƙasa maimakon biye wa son rai akan ribar da za a samu na ɗan gajeren lokaci. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To tsohon minista a gwamnatin Kamaru kuma ɗan takara a zaɓen shugabancin ƙasar na watan Oktoba ƙarƙashin inuwar jam'iyyar UNDP, Bello Buba Mai Gari, ya nuna shakku a game da hancin zaɓuka da ke tafe. Mai Gari ya bayyana haka ne a zantawarsa da wakilin sashen Faransanci na RFI, Christophe Babouvier, inda ya yi watsi da duk wani batu na goya wani baya a matsayin ƙawance. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Il n'y a pas eu toujours la transparence, la liberté dans l'expression du suffrage universel.
Sanannen abu ne ba a kwatanta adalci a harkar zaɓe a ƙasar nan.
Nous nous fixons comme objectif principal de travailler dans ce sens-là.
Wannan ne dalilin da yasa za mu mayar da hankali sosai a kai.
Nous voulons que les prochaines élections se déroulent avec plus et plus de liberté.
Muna fatan zaɓukan da ke tafe za su gudana cikin 'yanci da walwala tare da baiwa kowane ɓangare hakkinsa.
Vous avez décidé avec votre parti UNDP de faire cavalier seul.
Wane martani za ka mayar wa waɗanda ke zargin ka da janye jiki daga tafiyar 'yan adawa, sannan suke ganin ka makara?
Mais que répondez-vous à ceux qui disent que vous êtes un opposant de dernière minute?
Mais d'abord, avoir essayé de travailler en alliance avec nos partenaires, c'était pour donner le maximum de chances à la recherche de solutions valables aux problèmes réels qui se posent à notre pays.
Da farko, ina so su fahimci cewa mun yi yunƙurin kafa ƙawancen adawa ne don yin nazari tare da lalubo hanyoyin magance tarin matsaloli da suka yi wa ƙasar nan katutu. Saboda haka akwai buƙatar a samu dogon lokaci.
Valables aux problèmes réels qui se posent. Et donc, il fallait du temps.
To kalamun Bello Buba Mai Gari na UNDP a ƙasar Kamaru. To an yi garkuwa da wata tsohuwar 'yar majalisar dokokin Burkina Faso da ke gudun hijira a ƙetare a wani yanki na Ghana. Rahotanni na cewa tun a makon jiya ne aka yi garkuwa da Ajja Zungrana a wani ƙauyen Ghana da ke kan iyaka da ƙasar ta Burkina Faso, inda ta zo bikin ɗaurin aure da za ta samu gayyata daga inda take gudun hijira a Cote d'Ivoire tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi. 'Yan uwanta na zargin gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore wadda take caccaka, ko da yake babu wani martani daga mahukuntan Burkina Faso da ma Ghana dangane da wannan batu. Gwamnatin Chadi ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da ƙungiyar 'yan bindiga ɗaya tilo da ta rage a yankin arewacin ƙasar mai arzikin zinari. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai shiga tsakanin ɓangarorin biyu, wato gwamnatin Chadi da ƙungiyar 'yan bindigar ne ya sanar da wannan ci gaba, abin da ya kawo ƙarshen rikicin shekaru akan ɗimbin zinarin da wannan yanki ke da shi. Ibrahim Eji Mahama, wanda ke a matsayin mai shiga tsakanin, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP ta wayar tarho cewa akwai yiwuwar dawowar zaman lafiya a garin Miski da kuma lardin Tibesti baki ɗaya. Yarjejeniyar wadda aka cimma a Talatar nan da mai shiga tsakani na gwamnati Sale Kebzabo ya mika tayin afuwa ga rundunar tsaron Chadi da jami'an tsaro da kuma 'yan tawaye waɗanda ke da hannu a rikicin da aka samu a shekarar 2019 da kuma shekarar 2020. Ƙungiyoyin 'yan tawaye da dama sun hana jami'an gwamnati damar shiga yankin Miski da ke da nisan kilomita 200 daga babban birnin lardin Tibesti, wato Bardai, domin haƙar ma'adanai. Tun bayan da Chadi ta sami 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960, Tibesti ya zama yankin da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ke tururuwa cikinsa.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kuna kallon mu a hoton bidiyo kai tsaye a shafinmu na Facebook.
Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce ƙasarsa na cikin tattaunawa da wakilin kasuwanci daga Amurka domin a rage mata haraji da shugaba Donald Trump ya lafta mata, bayan da ya shaida wa jagororin ƙasashe a zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yanzu ana amfani da kasuwanci a matsayin makamin yaƙi a kan ƙasashe da dama. Ga fassarar kaɗan daga cikin jawabinsa.
The multilateral trading system needs to be reformed that the World Trade Organization remains the only multilateral body that is capable of managing differences and coordinating positions in global trade.
Akwai buƙatar sake fasalin tsarin kasuwanci tsakanin ƙasashe, ta inda Hukumar Kasuwanci ta Duniya ce kaɗai za ta kasance hukuma ɗaya tilo da za ta iya sasanta rashin jituwa tare da tafiyar da al'amura a harkar kasuwancin duniya.
Trade is one of the most important instruments to mobilize domestic resources for development.
Kasuwanci na ɗaya daga cikin mahimman abubuwan da za a yi amfani da su wajen tattara albarkatu domin ci gaba.
It is concerning that geopolitical shocks and unprecedented trade policy volatility are destabilizing the global economy and jeopardizing a critical source of development finance.
Abin takaici ne ganin yadda lamuran da ke faruwa bagatatan kamar rikice-rikice da sauransu da tsauraran manufofi na hargitsa tattalin arzikin duniya tare da jefa muhimman hanyoyin samun kuɗaɗen bunƙasa ƙasa cikin hatsari. A gaskiya yanzu ana amfani da kasuwanci a matsayin makami a kan ƙasashe da dama a duniya.
In fact, trade is now being used as a weapon against a number of countries in the world.
Dole mu riɓanya ƙoƙarinmu domin ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin kasuwanci da ci gaba.
We must redouble our efforts to strengthen the link between trade and development.
Kalaman Cyril Ramaphosa, shugaban Afirka ta Kudu. To, shugaban ƙasar Malawi mai barin gado Lazarus Chakwera ya amince da shan kayi a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar tare da taya abokin karawarsa tsohon shugaban ƙasar Peter Mutharika tun ma kafin sanar da sakamakon zaɓe a hukumance. Chakwera, wanda ko a daren jiya ya koka da tsarin zaɓen da ya ce an tafka magudi, ya fito a gidan talabijin na ƙasar wajen jinjina wa hukumar zaɓe kan rawar da ta taka, sai dai ya buƙaci a yi bincike kan wasu kurakurai da ya ce an samu. Sakamakon wucin gadi dai sun nuna Mutharika da ya gaza yin tazarce shekaru 5 da suka wuce kan gaba da sama da kashi 60 na kuri'u da aka kada. To, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasar Rasha ta raunata a yaƙin da take ci gaba da gwabzawa da Ukraine, inda ya buƙaci dakarun Kiev su ƙara nuna turjiya don ceto ƙarin yankuna da Moscow ta karɓe mata tun farkon yaƙin a shekarar 2022. Macron ya bayyana haka ne yayin zantawa ta musamman da ya yi da kafofin RFI da ta talabijin ɗin France 24. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Je pense à un message très clair du président américain pour dire que la Russie est sans doute plus faible, plus fragile.
Zan fara da aiki da saƙon godiya da jinjina ga shugaba Donald Trump.
Donc c'est intéressant de voir que l'analyse change.
Babu tantama ƙasar Rasha ta raunana, saboda haka ya zama dole nazarinmu a kai ya sauya.
Et la deuxième chose, c'est de saluer la résistance des Ukrainiens et donc leur capacité d'abord à tenir leur territoire et donc peut-être à en reprendre.
Abu na biyu, yana da kyau a jinjina wa Kiev kan jajircewa da ta nuna wajen kare ƙasarta, watakila ma ta iya ƙwato yankunan da aka karɓe daga hannunta.
Février 2022, vous avez l'offensive russe qui arrive jusqu'à Kiev, qui aurait pu prendre tout le pays.
A lokacin da Rasha ta ƙaddamar da shirinta na mamaya kan Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022, babban burinta shine karɓe iko da illahirin ƙasar.
C'était cette opération spéciale qui devait durer 3 semaines. Il y a ensuite la contre-offensive ukrainienne qui est menée à l'été 2022.
Amma daga lokacin da Kiev ta soma mayar da martani, mu kuma muka tallafa mata, an samu sassauci matuƙa inda Rasha ta gaza motsawa daga kaso 1 na faɗin ƙasar da ta mamaye.
Depuis novembre 2022 jusqu'à aujourd'hui, 1% du territoire a été pris par l'armée russe. 1%. Depuis novembre 2022. On commence à aider et le front se stabilise en novembre 2022.
Tun daga watan Nuwamban shekarar, dakarun Ukraine sun ci gaba da nuna turjiya a yayin da mu kuma muka dafa musu har suka kai ga iya yin fito na fito da dakarun Rasha.
Depuis novembre 2022 jusqu'à aujourd'hui, 1% du territoire a été pris par l'armée russe. Et où nous avons soutenu l'armée ukrainienne dans ses forces de résistance, elle a très bien tenu face à l'armée russe.
Kalaman shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. To, gamayar ƙungiyoyin ƙwadago a Faransa sun sake kiran wata sabuwar zanga-zanga a ranar 2 ga watan Oktoba mai zuwa, bayan da aka gaza cimma matsaya tattaunawar da ake yi don sabon Prime Minister Sebastien Lecornu, wadda aka shirya bayan gagarumar zanga-zangar da ya haifar da cikas a harkoki da dama a Faransa a makon da ya gabata saboda adawa da wasu manufofin shugaba Macron. Marylise Léon, shugabar ƙungiyar kwadago ta mafi girma kenan ta CFDT a ƙasar, ta ce bayan ganawar da suka yi da Prime Minister babu wata alama da ke nuna cewa gwamnati na shirin biyan bukatun ma'aikata da suke zanga-zanga. Mahaukaciyar guguwar Ragasa wadda ta fara a jiya Talata daga ƙasar China ta tilasta wa mahukunta kwashe mutane kusan miliyan 1 musamman daga yankunan arewacin ƙasar. Bayanai sun ce guguwar ta haddasa mummunar ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa a ƙasashen ƙuryar nahiyar Asiya da suka hada da China da Philippines da Taiwan da dai sauransu. Gwamnatin Amurka ta haramtawa jami'an Iran da ke halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York daga bin shaguna da kasuwanni domin yin siyayya. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Thomas Pigott, wanda ya bayyana matakin, ya ce ba za su bar manyan jami'an Iran su shiga manyan shagunan Amurka domin siyayya ba na kayayyakin alatu, alhali 'yan ƙasar na cikin talauci da rashin wutar lantarki da ma ruwan sha.